Kashe kuɗi ba don aikawa malamai na addini saƙo waɗanda za su tafsiri tsakanin na sunna da wanda ba na sunna ba, ya kashe naira miliyan 50.
Sai dai ina ga wannan abun bai shigo cikin ƙungiyar Izala ba, domin mu a cikin malamanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda Sheikh Abdullahi Balalau yake jagoranta, lallai ba malami ɗaya tak da ya samu wannan kuɗi ko ake bashi.
To amma alhamdulillah, lokacin da shi ya hito ya bidiyo yana so ya karyatar da bayanin malam ko kuma ya tabbatar da cewa abinda malam ya yi faɗi ba gaskiya ba ne, sai aka samu 'ya'ya haifaffu a ƙungiyar Izala kamar Sheikh Hussaini Abubakar Giro Argungu, ɗaje ga Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta malam, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Malam Hussaini ya hito nan take a fejin ita uwar ƙungiya ya yi comment, ya rubuta cewa su a matsayinsu na 'ya'ya na malam, su shaida ne cewa ko tafsirin shekarar bara da ya gabata, shi tafsirin da ya gabata, mahaifinsu Professor Isa Ali Pantami ya aika mai da saƙo don samun abin ga tallafi na ya je inda yake zuwa ya gabatar da tafsiri, wanda tare da ba don bai da ba, amma Malam Isa Ali Pantami yana ganin cewa ya cincinta, yana daga cikin uwayen da tunda akwai dama bari a ɗauka a bashi. So ina ganin bayan shi kuma na ga comment ɗin ɗan uwa Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda kowa ya san shi, sanannen malam. Wa ba'd, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko zan gabatar da kaina, sunana Aliyu Muhammad, kuma ɗaya ne ni daga cikin shugabanni na mu'assasar da babban malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna yake jagoranci. Ina riƙe da ofishin harkar media, wato ni ne director media a wannan mu'assasar. Zan yi wannan takaitaccen bidiyo don mai da amsa ga wani ɗan uwa wanda mun yi mamaki matuƙa da muka ga bidiyo ya bayyana, kuma ya bayyana a kafofin sadarwa wanda ba ma tunanin mu ga bidiyo irin wannan ya bayyana a nan. Wannan ɗan uwan ba kowa ba ne ille director media na ita ƙungiya, Malam Ibrahim Baba Suleiman ko. Bidiyon da ya yi akan mai da martani ko kuma ƙoƙari na ƙaryata bayanai da Malam Musa Asadu Sunna ya bayyana suwa na alherai wanda Sheikh Professor Isa Ali Pantami yake yi, tun daga abin da ya shafi taimakon addini da kuma masu addini su karan kansu, al'ummar musulmi kenan. To sai ga wannan dan uwa ya hito ya yi bayani wanda yana ƙoƙarin nuna cewa abun in ma an yi ba a yi ma su 'yan Izala ba. To da farko dai abin da nake son shi dan uwa ya sani, da zai koma ya bibiye bayanin da malam ya yi tun daga farko har ƙarshe, ba inda malam ya anya wata ƙungiya, in ma da sunan Izala ko ɗariƙa ko wata ƙungiya. Abinda malam ya ce kawai, Malam Isa Ali Pantami duk lokacin da watan Ramadan ya kama, bai kashe kuɗi ba, yana iya kashe naira miliyan 50 don taimaka ma 'yan uwa malamai da ke zuwa wurin gabatar da tafsirai.
Idan Ramadana ya zo, ƙaranci bai kashe kuɗi ba don aikawa malamai na addini saƙo waɗanda za su tafsiri tsakanin na sunna da wanda ba na sunna ba, ya kashe naira miliyan 50.
Zan yi mamaki matuƙa jin cewa Professor Isa Ali Pantami yana minista, kuma ministan da kusan duk wani musulmi muwa kan ma'adalci yana ɗaukar Professor Isa Ali Pantami kamar kujerar da Professor yake kai kamar al'ummar musulmi gaba ɗansu yake wakilta. To a daidai lokacin da Professor yake ɗauke da irin wannan nauyi, a ce ala mamaki idan ya har ya taimaka ma wasu malamai da wasu kuɗi, har wani zai hito ya ce kila yana ganin ba tare da malaman ƙungiyar su ba wanda ya more wani abu ba. Mu ɗauka a ce ƙungiyar Izala tana posting ɗin malamai kila kusan 200, ƙiyasi na ban ce su ba, malamai 200 a matakin ƙasa don su je su gabatar da tafsiri. Idan an ce Professor Isa Ali Pantami ya raba naira miliyan 50, dukkanin malaman nan 200, ga yadda malam ya faɗi an kasa kuɗin nan, tunda akwai masu 250, akwai masu 500, akwai miliyan 1, adadin malami nawa za a ba? To kuma da malam yana bayani sai ya ce bai ce, ya ce malaman ahlus sunna da waɗanda ba ahlus sunna ba, dukkaninsu Allah taimaka musu. So wannan zai sa mutum ya fahimci cewa abun nan in da Professor Isa Ali Pantami zai yana duba ne gwargwadon tashi fahimta, waɗanda yake ganin suna da buƙata, kuma waɗanda Allah ya ci suwa, don koda yana da niyyar baka, idan Allah bai ci da kai ba za ka samu ba. So haka malam ya gabatar da abubuwa ne kusan tsawon shekarun da yana minista. Alhamdulillah, kuma malam da ya zo zai ba da shaida cewa Allah bai ba wani malami da ya kawo hujja da shi, hasali ma da kai ne ya kawo hujja.
Ya yi bayanin cewa shi ala bashi kaso na farko ma da aka bashi, ya nuna ɗan agaji ne wanda ke mai recording, shi aka tura ma kuɗin ta account ne. Kuma a daidai lokacin da mu'assasar mu tana da buƙata ta sayi kwamfuta, aka ɗauki kuɗin aka sayi kwamfuta. Malam ya yi bayanin cewa kuɗin kwata-kwata babu su zo hannu, bai gansu ba. So idan za mu wa kanmu adalci, duk lokacin da mutum ya ci karo da wani malami ya wani bayani, abin da adaidai, ko da bana da sha'awa da wannan malamin, ko kuma wanda an ka ce ya alherin bana da sha'awa da shi, to mutum ya tsaya ya bibiye saƙon da an kai da kyau don ya tabbatar suwa in akwai abin da ya ganin cewa an yi wanda bai dace ba, sannan ya hito ya yi magana. Amma ina ganin kwata-kwata dan uwa bai bibiye saƙon malam ba, sannan watakila akwai wani abu tsakani ne da Professor Isa Ali Pantami. Saboda gaskiyar magana, duk wanda mu wa kanmu adalci, duk wanda zai bibiye saƙon da shi dan uwa ya suwa, director media na uwar ƙungiya, ba zai taɓa yadda da cewa ba wannan saƙo ne wanda wani zai hisuwa da kyakkyawan fahimta ko kuma kyakkyawan manufa. Hasali ma yanzu al'ummar musulmi abin da muke tunani cewa lokaci ya yi, musamman ahalin sunna, da za su iya haɗa kansu. Duk wata ƙaramar magana da za ta iya kawo a samu rabuwar kawuna, bai dace ba a ce ala ɗauko ta ala yaɗa, kuma a ce mutane, uwar ƙungiya da kila ala mata kallon cewa kila ita ce ma ya kamata a ce ta haɗa kan al'umma ahalis sunna wuri ɗaya, tana ƙoƙarin duk inda aka ga wata baraka ta ɓarke tsakanin ahalis sunna, ko da wanda ba su kiran kansu da 'yan ƙungiya, ta yi ƙoƙari ta shiga don shirya su. To sai a ga darakta media na wannan ƙungiyar kuma ya zo yana irin waɗanga bayanan waɗanda dole su raba kan ahalis sunna. Zan tunatar da mu wani abu kaɗan. Lokacin da Professor Isa Ali Pantami ya samu award ɗin shi, ko kuma ya ida kammala karatu ne a matakin zama professor, akwai shugaban ƙungiyar CAN na garin na jihar Gombe da ya hito ya taya shi murna. Mu sani duk lokacin da aka ce ga wata magana da mutum zai yi ya rasa matsayi ne da yake kai na wata kujera, to insha Allah kamin ma yayi magana yana ji a rai ne cewa idan ya yi ta takan iya sa ya rasa kujera te. To amma tare da haka wannan shugaban ƙungiyar CAN, saboda yana da kyakkyawan mu'amala ta zamantakewar su 'yan gari ɗaya da shi da Professor Isa Ali Pantami, hasili ba watakila ɗai one way or the other Malam Isa Ali Pantami ya yi amfani da kujera ta wurin bashi wata gudunmuwa ta rayuwa wadda ba zai iya manta da ita. Wannan yasa bawa Allah na ya hito ya yi bayani, ya yaba ma Professor Isa Ali Pantami, kuma ya taya shi murna na ganin cewa ya zama professor. Dalilin wannan takardar da ya rubuta ta taya Professor Isa Ali Pantami, uwar ƙungiyarsa ta kan ta zo ta cire shi daga kujera te. To abin mamaki a ce Kiristan da kila zaman ƙasa ya haɗa su da Professor Isa Ali Pantami zai iya hitowa ya taya shi murna akan wani abu, kuma ya yabe shi akan wani abu da ya gani yana da na qualities na mutunci da kima da daraja. To amma sai a ce ba ma al'ummar musulmi ba, a'a, ahlus sunna ma a cikin musulmi a ce akwai waɗanda suna ganin in an yabi Professor Isa Ali Pantami, an ce ga wasu alherai da ya yi, wani yana iya jin cewa bari ya hito don ya tabbata ma duniya cewa wannan alherin bai yi shi ba. Gaskiyar magana, wannan abin kunya ne, kuma bai dace ba a ce alaji ne daga bakin malaman ahlus sunna. Abu na kusan da na ƙarshe da nake so in tike da shi, idan mun saurari bayanin malam, ya ce an taimaka ma malamai, wanda yake inda an ce an taimaka ma malamai masu tafsiri, abin nan bai shahe ni ba. Ni a matsayin na dan social media abin bai shahe ni ba. Hasali ma shi ba director media na uwar ƙungiya abin bai shahe shi ba, dan bana tunanin yana da wani masallaci da yake gabatar da darasi ko kuma yana cikin masu tafsiri na ƙasa. To duk lokacin da aka ce an raba wani abu wanda bai shahe ka ba, wanda ba a kiran ka a cika kawo account number ɗinka a tura ba, baka cikin rukunin waɗanda za a taimaka ma, wasu ne waɗanda za a taimaka ma, kuma sai ka zo ka ce kana ƙaryata abin da baka da masaniya akai. To kwata-kwata in dai za mu kamar adalci, mun san cewa gaskiyar magana dan uwa ya yadda ya kuskure, kuma da zai yadda ya yi koyi da halin malamai na kirki, ya koyi da ɗabi'a ta musulmin kirki, ya hito ya janye kalamai ne kuma ya bada hankuri akan abin da ya yi, shi ya dacewa a matsayi na musulmi. Wannan muna kyautata mai zato cewa zai iya yin haka a matsayi na musulmi kuma ahli sunna. Abu na ƙarshe da zan tike da shi shine cewa alhamdulillah, bayan malam ya bayani, da lokacin da dan uwa, daga lokacin da bidiyon malam ya bayyana, ba a samu wani malami na addinin musulunci ba da ya hito, in ma daga ɓangaren ɗariƙu ko wani wuri, ya ƙoƙarin ƙaryata ko cewa abin da malam ya faɗi ba gaskiya ba ne. To amma alhamdulillah, lokacin da shi ya hito ya bidiyo yana so ya ƙaryatar da bayanin malam ko kuma ya tabbatar da cewa abin da malam ya yi faɗi ba gaskiya ba ne, sai aka samu 'ya'ya haifaffu a ƙungiyar Izala kamar Sheikh Hussaini Abubakar Giro Argungu, ɗa ga Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta malam, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Malam Hussaini ya hito nan take a fejin ita uwar ƙungiya, ya yi comment, ya rubuta cewa su a matsayinsu na 'ya'ya na malam, su shaida ne cewa ko tafsirin shekarar bara da ya gabata, tafsirin da ya gabata, mahaifinsu Professor Isa Ali Pantami ya Aika mai da saƙo don samun abin ga tallafi na ya je inda yake zuwa ya gabatar da tafsiri, wanda tare da ba don bai da ba, amma Malam Isa Ali Pantami yana ganin cewa ya cincinta, yana daga cikin uwayen da tunda akwai dama bari a ɗauka a bashi. So ina ganin bayan shi kuma na ga comment ɗin ɗan uwa Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda kowa ya san shi, sanannen malami ne, shi ma ya zo ya rubuta nashi comment cewa tabbas shi ma Professor Isa Ali Pantami daga sadda ya fara wannan alherin ya taɓa aika mai 250,000 a wata shekara za a gabatar da tafsirin Ramadan, kuma wata shekara ta sake zagayowa an taɓa aika mai 200,000. So wannan ya nuna cewa tabbas abin da malam ya faɗa abin ya shiga hannun al'umma, sai dai ba kowa da zuciyar da zai iya hitowa ba ya ce ya bayyana abu ya yi mai. To in ni ba na iya bayyana, sadda na ji wani ya bayyana abin da daidai ko ba komai, in akalla ko da ban iya ni in hito in bayyana ba, to in fata alheri. Kuma abin da aka ce Malam Isa Ali Pantami ya yi lokacin da yana minista, in roƙi Allah ya saka mai da alheri abin da ya yi, don ba kowa zai samu mukami ba mu samu irin haka nan. Yau an waye gari Malam Isa Ali Pantami baya minista, wa aka dora wanda al'umma musulmi za su iya zuwa su jingina gare shi daga sadda Malam Isa Ali Pantami ya sauka? Masu addini yau a cikin ministocin Najeriya su kawo mutum guda wanda suke ganin cewa wakili ne nasu a cikin wannan gwamnatin, ba ko ɗaya. Ashe ko rashi ma mun kai. Abinda ya daidai yanzu mu yi alhini, mu tuna cewa wuce Malam Isa Ali Pantami mun yi wani rashi matuƙa wanda ya kamata a ce al'umma musulmi, da a ce za a kira ni a tambaye malaman Najeriya cewa a ba su dama a ce su kawo slot ɗin wanda zai wakilce su, da ni zan kyautata zaton cewa kila za su iya sake miƙa Professor Isa Ali Pantami da wakilce su ko kuma su kawo wani malamin addini. Amma yau an gama da ɗan mukammai kaf, ba wani malami da sunan malamin addini wanda ya samu wata kujera. So da wannan ina yi ma kaina nasiha da yan uwa al'umma musulmi cewa mu ji tsoron Allah, duk abin da mutum zai faɗi ya tsaya ya adalci. Kada mu zo muna yin abu don tudda mutuncin wani malami ko kuma wani dan ganin cewa kila muna da sabanin fahimta da shi ko kuma wani abu. Ba na tunanin malam ya zuwa yanzu, malam na tabbatar da yana da ɗalibai waɗanda da sunan malamai waɗanda ke da majalisi inda suke gabatar da karatu ba za su kasa ga ɗalibi 50 ba, amma ko ɗai ɗinsu bai hito ba da sunan cewa ya raddi akan matsalolin da suke ta bayyana. Don mi? Don malam bai ɗora su akan wannan ba. Amma wannan bayanin da shi ɗan uwa yayi a matsayin ɗan social media, ba malami bane, shi yasa ni ma nake ganin cewa ya kamata in wanda dama ta ni ma a matsayin director media in zo in gabatar da nau jawabi na cewa abin.